Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana ɗalibai, barkanmu da sake saduwa a wannan halka ta biyu, ma'ana darasi na biyu a cikin siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shiri ne na tsangayar Afirka TV 3 wanda ke zuwa muku a daidai wani lokaci tare da bayyana muku abubuwan da suka shafi sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A darasin da ya gabata mun yi magana kan ahmiyatu dirasat siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasi na biyu kuma za mu yi magana kan shakhsiyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? A nan wannan darasi yana kunshe da nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayani akan mahaifansa, kakanninsa, shayarwar da aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, baffanninsa da sauran haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa da za mu tattauna a cikin wannan halka insha Allah ta'ala. Abu na farko, yan uwa na ɗalibai, nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudraka bin Ilyas bin Mudar bin Nazar bin Ma'ad bin Adnan. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito wani hadisi a cikin littafinsa. Wannan nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyau mu sake maimaita ta saboda likai tastaqirra fi masami'ina. Huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nadhar bin Ma'ad bin Adnan. Wanda ita ce nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar za hadisin Bukhari: wa Adnan min nasl Isma'il az-Zabih bin Ibrahim alaihi salatu wassalam. Adnan nan daga tsatson Annabi Isma'il ne, dan Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ƙara masu aminci. Da haka fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khiyarun min khiyarin min khiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam zababbe ne, Allah ya zaɓe shi daga zababbu kuma ya ƙara zaɓarsa daga zababbu. A nan za mu faɗi wata fa'ida da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a ƙarƙashin hadisin Wasila ibn Asqa, yake cewa: inna Allah astafa Kinana min walad Isma'il, wastafa Quraish min Kinana, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Rawahu Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya zaɓi Kinana daga 'ya'yan Annabi Isma'il, sannan ya zaɓi kuma Quraish daga 'ya'yan Kinana, ya zaɓi Quraish daga Banu Hashim, ni kuma ya zaɓe ni a cikin Banu Hashim, sallallahu alaihi wasallam. Mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Abdullahi ibn Abdul Muttalib, wa kana ajmal shabab Quraish. Abdullahi ibn Abdul Muttalib shine mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi kyawun matasan Qurayshawa. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne, ya kasance mafi kyawu daga cikin matasan Larabawa na Qurayshawa. Ummuhu, mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aminatu bintu Wahab, kana abuha sayyidu Bani Zuhra sharafan wa hasaban. Mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Aminatu yar Wahab. Babanta yana daga cikin jagorori wanda suka fi kowa matsayi a cikin kabilar Bani Zuhra. Allah ta'ala ya sanya wannan mahaifiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fito a cikin wannan kabila din. Jadduhu, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abdul Muttalib bin Hashim, huwa sayyidu qabilati Quraish, shine jagoran Qurayshawa. Lahu khisalun karima, yana da babban kyawawan ɗabi'u. Wa qad ishtahara bi hafri bi'r Zamzam, ya shahara da kula da Zamzam da kuma tona ta. In an samu ta yi ƙasa, yana shiga a yashe ta. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, wannan shine da abin da ya shahara da shi. Mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin gaɓoɓi masu muhimmanci kuma masu matsayi a cikin wannan darasi ɗin. Wulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi yawm ithnain, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a rana ta 12, a abin ranar Litinin afwan, lisna ta ashara lailatan khalat min shahr Rabiul Awwal, a rana ta 12, dare na 12 a watan Rabiul Awwal. Wa qila tis'in, wasu malamai suka ce 9 ga wata, wa qila samanin, wasu suka ce 8 ga wata, wa qila ghayr zalik, wasu malamai ba sun faɗi abin da ba wannan ba. Min amil fil, an haife shi ne a shekarar giwaye. Wa qissatu ashabul fil ma'rufatun zakara al-Qur'an al-Karim, labarin mutanen giwa sananne ne a cikin suratul Fil, kowa ya san da wannan a cikin Alqur'ani. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. وذلك أن أبرهة ملك اليمن أراد أن يهدم الكعبة فساق إلى shugaban sarkin Habasha a Yaman, afwan, Abrahata ya yi zo da rundunarsa yana so ya rusa ɗakin Ka'aba. Fasaqa ilaiha jaishan aziman wa ma'ahum fil, ya zo da sojojinsa masu yawa tare da giwa. Faradallahu kaidahum wa hafiza al-Ka'aba, Allah ya mai musu da kaidin su ya kuma tsare mutuncin Ka'aba. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yazalu janinan fi batni ummihi, manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin mahaifiyarsa, ba a haife shi ba lokacin da aka yi wannan waqi'a ta abin nan fil. Annabi sallallahu alaihi ba a haife shi ba lokacin. Allati ra'at hina wada'at nurun ba a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine malaki cewa la yazalu janinan fi batni ummihi allati ra'at hina wada'athu nuran kharaja minha adaa'at minhu qusuran Busra min ard Sham, qusur Busra min ard Sham. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin mahaifiyarsa, ba a haife shi ba, amma da aka haife shi sai daga haske tun daga Basra har zuwa Sham duka an ga haske ya bayyana a gari lokacin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mata abuhu Abdullah, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi Abu Abdullah ya rasu. Wa huwa la yazalu janinan fi batni ummihi, ya rab. Lokacin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin mahaifiyarsa, ba ma haife shi ba lokacin da babansa ya bar duniya. Alal arjah, wannan shine kauli mafi rinjayi na malamai. Falamma wulida kana fi Hijr jaddihi Abdul Muttalib yar'ahu wa yanzuru hajatahu huwa wa ummu. Lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana ƙarƙashin kulawa kakansa Abdul Muttalib da kuma mahaifiyarsa, su suke ta kula da shi. To akwai a nan akwai fa'ida da ya kamata mu tsake kula da ita, cewa yin maulidi a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal baya da asali a musulunci, yana daga cikin biɗa ta mutanen Fatimiyin, 'yan Shi'a na Fatimiyin su suka kirkiro wannan abun, kuma dukkanin malamai ma'abota ilimi sun yi nesa ta kansu da wannan aiki na maulidi a ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda baya daga cikin abin da Allah ta'ala ya ce a yi, kuma baya daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Gaba ta uku a wannan darasi ita ce, ko gaba ta huɗu kenan ko, bayan nasabar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma bayanin haihuwarsa, sai gaba ta uku shine marda'atihi sallallahu alaihi wasallam, shayarwar da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwaiba maulatu Abi Lahab, akwai Suwaiba wadda da Hausa muke cewa Suwaiba, ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ita maula ce ta Banu Lahab, Abi Lahab. Sannan Halimatu binti Abi Khuzaima, Halima, sannan Halimatu binti Abi Dhu'aib, ita ma ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Halimatu Sa'adiyya da muke faɗi. To sai malai ce Awwal man arda'atu Suwaiba maulatu Abi Lahab, ta farko ita ce Suwaiba, ita ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat qad arda'at qablahu Hamza bin Abdul Muttalib, kafin ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shayar da baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib. Sannan Halimatu Sa'adiyya ita ma ta biyu, ja'at niswatu bani Sa'ad min bani Sa'ad bin Bakr yatlabna atfalan yurdi'uhunna.
Aw yurdi'nahum. Matan Bani Sa'ad sun zo suna neman 'ya'ya a cikin birni, su suna zaune ne a karkara, sun zo suna neman yara waɗanda za su shayar da su a dinga biyan su. Fakana radi'ul mubarak sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wannan shekarar shine fi kowa zama mai albarka wanda aka ɗauka, aka tafi da su daji ko aka tafi da su ƙauyuka dan a je a shayar da su. Hikimar Larabawa kan wannan shine su nisanta da cututtukan birni, kuma su je su saba da garkuwar jikinsu ta samu, sa'annan kuma su iya Larabci tsagwaransa wanda bai gurɓata da na baƙi da suke shigowa cikin gari ba. Sannan ita Halimatu Sa'diya sai ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu muzaujaha Abu Kabsha, Abu Kabsha shine mijinta. Wadarat albarakat ala ahli dhaka albayt alladhi arda'uhu muddata wujudihi bainahum. Albarka ta mai gidan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka shayar da shi a gidan Halimatu Sa'adiya, a gidan mijinta Abu Kabsha, da dukkan dangin da suke kusa da su sun ga albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka ta mamaye su. Wa qad makatha fihim ma yarbu ala 4 sanawat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi takriban shekara 4 ana kula da shi a gidan Halimatu Sa'adiya. Wa zakar ahli siyar annaha kanat arda'at Hamza bin Abdul Muttalib, fa yakunu qad rada'a ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min jihatayn. Wasu malaman sira na cewa ita Halimatu Sa'adiya ta shayar da Hamza ibn Abdul Muttalib, sai zama kenan sun haɗu da Hamza da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mai shayarwa guda biyu, ta farko Suwaiba, ta biyu kuma Halimatu Sa'adiya. Nash'atun Nabi sallallahu alaihi wasallam yatiman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a matsayin maraya, ita ce gaban mu ta huɗu. Tufa abuhu sallallahu alaihi wasallam huwa hamil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babansa ya rasu alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cikin mahaifiyarsa. Wa qila wa lahu shahrani, wata ruwaya ta ce ai an haife shi yana da wata 2. Wa qila 7 ashhur, wata ruwaya kuma ta ce a yana dan wata 6 babansa, 7 ashhur, yana dan wata 7 babansa ya rasu. Amma abin da birin jayi shine yana cikin mahaifiyarsa. Wa matat ummuhu wa huwa ibn 4 sinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa ta rasu yana dan shekara 4. Wa qila 6 sanawat, wadansu malamai suka ce shekara 6. Wa kafalahu sallallahu alaihi wasallam jadduhu, kakansa Abdul Muttalib shi ya ci gaba da kula da shi bayan rasuwar mahaifinsa hamma da mahaifiyar tasa. Falamma balaga 8 sinina tufi jadduhu. Annabi sallallahu alaihi ya kai shekara 8 sai kakan nasa ya ƙara rasuwa. Fa waliyahu ammuhu Abu Talib. Abu Talib baban Sayyidina Ali shi ci gaba da kula da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin. To waqa'at hadhihi al-mu'jiza lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisat shaqq sadr, tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, ita ce gaba ta gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tsaga kirjinsa dan a nuna mu'jiza da Allah subhanahu wataala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, fi badiyati Bani Sa'ad wa huwa inda murda'ati Halima as-Sa'diyya wa kana fi rabi'ati min umrihi sallallahu alaihi wasallam. Tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko da aka yi shine a wajen ɗakinsa wadda ta shayar da shi, Halimatu Sa'diya, suna wasa da yara yan uwansa, aka zo aka tsaga, aka kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku suka gefe da shi, suka kwanta da shi, suka tsaga ƙirjinsa, suka ciro ta tsoka zuciyarsa, suka sanya ta a cikin tasa ta ruwan Zamzam, suka wanke, sai suka ce: "Hadha hadhu shaytan minka", wannan shine rabon shaytan a tare da kai. Suka cire ta kenan. Da aka maida wannan zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ɗinke wannan asar ɗin, kuma yana nan, malamai suka ce wasu suna cewa ana ganin sa. Sannan na biyu, an tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam kanat fi lailati al-Isra kama rawa dhalika al-Bukhari wa Muslim. An tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. A mala'iku sun sake tsaga ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ranar. Dalilin wannan shine hadisin Imam Muslim da ya zo a cikin sahih ɗinsa, hadisin Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, yana cewa Jibril ya zo ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yal'ab ma al-ghilman, yana wasa da yara abokansa. Fa akhadahu fa sara'ahu, Jibril ya kama shi kwantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ce fa shaqa an qalbihi fastakhraja qalb, ya tsaga shi, fito da zuciyarsa kuma Ya tsaga ta ita ma. Fastakhraja minhu uqlatan, ya fitar da ta tsoka. Fa qala: hadha hadha shaytan mink, wannan shine rabon shaytan a cikin zuciyarka. Summa ghasalahu fi tast, ya sake wanke shi da wannan a cikin wannan tasa din, min zahabin bima'in Zamzam, ya wanke ta da ruwan Zamzam, aka mayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zuciyarsa. To wannan shine hadisin Imam Muslim ya kawo a wajen bayanin a tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da aka yi. To abu na gaba, dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mahaifiyarsa. Al'audatu ila ummihi sallallahu alaihi wasallam. Khashat alaihi Halimatu ba'da hadhihi alwaqi'a hatta raddathu ila ummihi, fakana inda ummihi sallallahu alaihi wasallam ila an balagha 6 sinina. Halimatu Sa'adiyar ta ga irin wannan abubuwa suna faruwa na abin mamaki tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ji tsoron kara zuwa halakar da shi, kara zuwa samu wanda za su cutar da shi, sai ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam. To har ya zama yana ɗan shekara 6 yana wajen mamar tasa. Kharajat Aminatu litazura akhwal annabi sallallahu alaihi wasallam min Bani Adi bin Najjar. Amina ta fita ta je ta gano yan uwanta, abin nan kawunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, yan uwanta ne ita daga kabilar Adi, Bani Adi bin Najjar. Ta je ta duba su akan hanyar ta. Fa kharaj min Makka qati'a tilka ar-rihla ash-shaqa wa ma'aha waladaha al-yatim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, famakathat shahran thumma qafalat. Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta je wajen yan uwanta daga Makka, ta fita don ta je ta duba su. To da ta je bata wuce wata ɗaya ba, ta sake juyowa tare da manzan Allah sallallahu alaihi yana maraya, yana ɗan ƙaramin sa. Babbar gaba wadda take damuwa ce da kuma tashin hankali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wafatul um, rasuwar mahaifiyarsa. Wa bainama hiya raji'atun iz lahaqaha al-maradu fi awail at-tariq, thumma ishtadda hatta matat bil abwa bayna Makka wal Madina. Bayan suna dawowa, tsananin rashin lafiya ya kama ta a hanya. Ta kamu da rashin lafiya mai tsanani a wani waje da ake cewa Abuwa, yana nan tsakanin Makka da Madina. To anan Allah ya mata rasuwa, anan ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ci gaba zama cikin wannan marici din. To amma Allah ta'ala tunda shi ɗauki alƙawarin kula da shi, gaban mu ta gaba shine ma'al jiddil atuf, kakansa wanda yake mai tausayi mai kula, Abdul Muttalib, shi ci gaba da jagorantar kula da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne aka ce wa'ada bihi Abdul Muttalib ila Makka. Abdul Muttalib ya dawo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Makka. Wa kana shadidir riqqati alaihi, ya kasance mai tsananin tausayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, akthara min auladihi, sama da ma ƴaƴan da shi ya haifa da cikin sa. Fa kana la yad'uhu bayna bal yusiruhu ala auladihi. Abdul Muttalib baya ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cutu ko a wahal da shi, bal ma yana fifita shi akan ƴaƴansa. To gaba kuma ta gaba, wafatul jadd, rasuwar kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abubuwa da suna ta zamewa masu nauyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi. Tufiya jadduhu, jaddun nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa Ibnu 8 sanawat bi Makka. Kakansa Abdul Muttalib ya rasu yana ɗan shekara 8 a garin Makka din. Shi manzo Allah sallallahu alaihi ɗan shekara 8 kakansa ya rasu. Kaga bayan rasuwar mahaifinsa tun yana ɗan maraya, yana cikin cikin mahaifiyarsa, mahaifiyarsa ta zo ta rasu yana ɗan shekara 6, kakansa ya rasu yana ɗan shekara 8. Yana ta ganin jarabawa iri daban-daban. Sai dawo kan kula da kulawarsa a ƙarƙashin baffansa Abu Talib. Shi ne malaci fara'a qabla wafati an ya'hada bi kafalati hafidihi ila Abi Talib ammin nabi sallallahu alaihi wasallam alladhi makatha indahu fatratan tawilatan min zaman qawwi janiba wa yahmihi wa yarfaqa bihi. Abu Talib ya kasance bayan rasuwar mahaifinsa Abdul Muttalib ya ci gaba da kula da Annabi tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana bashi kulawa, yana taimaka masa, yana bashi agaji, har ya zama cewa ya girma tsawon lokaci, har aka tura Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ƙarƙashin kulawar kakansa, wannan baffansa Abu Talib.
To, gaba ta gaba shine liqa bi Buhair ar-Rahib. Akwai wani boka wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi a lokacin da suka tafi zuwa kasuwanci da shi da baffansa Abu Talib, wanda ya tabbatar masa da cewa lallai suna tafiya ne fa tare da annabi a tare da su, ko da sun sani ko ba sani ba. To, abu na gaba da za mu kanta shine wannan haɗuwar tasu da wannan shi wannan boka ɗin. Lamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 12 shahran sana, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi ya kai shekara 12, irtahala bi Abu Talib tajiran ila Sham. Abu Talib ya tafi da shi zuwa garin Sham domin kasuwanci, hatta wasala Basra, har suka je Basra. Wa kana fi hadha albald rahibun Arafa bi Buhair, falamma nazala al-rakb kharaja ilaihim, wa kana la yakhruj ilaihim qabla dhalika, فجعل يتخلل هم حتى جاء فأخذ برسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: هذا سيد العالمين، هذا رسول رب العالمين، هذا يبعثه الله رحمة للعالمين. الله أكبر. Wannan boka da yake wannan waje da ake cewa Buhair bai kasance yana fitowa don ya kalli mutane ba ko ya dinga taron su ko yana hira da su ba. Amma yayin da su Abu Talib suka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan wajen, sai gashi ya fito yana tsallaka mutane, yana shiga can, yana shiga can, har sai da ya zo kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wannan shine jagoran talikai, wannan shine annabi talikai gaba ɗaya, manzon talikai, wannan ne Allah ta'ala zai turo nan gaba ya zama cewa shine annabi a bayan ƙasa wanda zai zama rahama ne ga talikai gaba ɗaya. Faqala lahu Abu Talib wa shaykh Quraish: wama allamaka bihadha, wama allamaka bihadha? Yace sai Abu Talib da shi da sauran mutane manya-manya na Quraysh suka ce, kai dakata, wa sanar da kai wannan abin da kake faɗi akan ɗanmu? Faqala: innakum hina ashraftum min al-uqba lam yabqa hajarun wala shajarun illa kharra sajida. Yace tunda kuka fito, ku sani babu wani dutse ko bishiya da ta kuke tafiya tare da ita face ta faɗi tana yin sujada ga annabin tsira ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku ne dai ba ku ganin wannan. Wala yasjudani illa linnabi, ba sa sujada ga kowa sai ga annabi. Wa inni la'arifu hu bi khatamun nubuwa, ni na san yana da khatamun nubuwa, an duba za a ga wani tambari na annabtaka a bayansa, asfala min udrufi katfihi, nan ƙasa da kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a ga wannan abin. Wa inna najiduhu fi kitabina, kuma mu mun samu wannan labarin a cikin littafin mu. Sannan sai karrama wannan baki, kuma ya mutunta su, ya girmama su, kuma ya masu kashe da cewa su yi hankali da wannan yaro tare da 'ya'yan Yahudawa. To wannan alama ɗin ta wannan khatamun nubuwa, tambarin annabtaka ɗin, yana nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar kwan kurciya ko kwan hasbiya ake ganin shi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro ƙarami har ya zama cewa ƙarƙashin kulawar Ubangiji yake, babu wanda ya iya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan tsari, har Allah ta'ala ya bashi wannan kariya din, ya kuma bashi gudunmuwa wadda ta zama cewa ita ce aka tsare shi. To akwai gaba ta gaba, ita ce Hilful Fudul. Taro ne da aka yi bayan manzo Allah sallallahu alaihi shekara 35 a rayuwarsa, wanda Qurayshawa suka kira taro a gidan Asad ibn Abdul Uzza da kuma Banu Hashim da Banu Muttalib. Aka taru da Zuhra bin Kilab da Tamim bin Murra, suka taru a gidan wanda ake ce ma Abdullahi ibn Jud'an At-Taimi. Aka yi alƙawalin cewa duk wanda ya sake cutar wani, za a taru a kwato ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. Kuma duka waɗannan ƙabilu na Larabawa suka ittifaqi akan wannan. Imam al-Baihaqi ya rawaito hadisi wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani inganta shi daga hadisin Talha ibn Abdullah ibn Auf, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa: laqad shahidtu fi dar Abdullah ibn Jud'an hilfan ma uhibbu anna li bihi humr ni'am, walau du'iya walau ud'a bihi fil Islam la ajabtu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kira mu taro a gidan Abdullah ibn Jud'an, wanda aka kira alƙawali ne saboda taro domin a kwato ma duk wanda ya zalunci wanda daga cikin ƙabilun Larabawa, to a taro a kwato ma wancan haƙƙinsa a gare su. Ya ce na fi soyuwa, wannan taron ya fi mun soyuwa kan dabbobi na ni'ima, ko yanzu aka kira ni, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa zan ji. To wannan shine ƙarshen wannan darasi namu a wannan rana, sai kuma kiyayewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya annabi sallallahu alaihi wasallam da ba shi kulawa da yayi har.
Har ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kariyar Allah subhanahu wa ta'ala. A nan za mu dakata da wannan darasi namu ne yau. Hadha wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, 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 hey,